Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da barkanmu da wannan lokaci da sacewa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku da kanan gidan talabijin ɗin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum. A yau ma cikin ikon Allah a cikin shirin namu akwai kwanci akwai malamin wanda muke kasancewa tare da shi, wanda aka fi sani da Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Saminaka. Su aka maka Allah, sai ke masu kallon musallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Duba da in masu kallon mu suna biye da mu, muna ɗauke ne da tarihin babban malami, ko in ce babban shehun mu, Sheikh Usman bin Fodiyo, wanda yake babban malami ne kuma mashahuri a dukkan ƙasar, ko in ce a dukkan duniya gaba ɗaya. Inda masu kallon mu suna biye da mu, a yau cikin ikon Allah zai yi magana akan yadda da'awar shehu ta kasance. A shehu ya aka ya gabatar da da'awarsa, ya yi da'awa ne ta wace hanya, ya yi ne ta hanya mai zafi ko kuma hanya mai sanyi? Cikin ikon Allah za mu ji tare da babban malamin namu, Malam Muhammad, ko in ce Malam Abubakar Yawuri. So akan Allah, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yan uwa musulmi, iyaye da kannai da sauran abokanan arziki waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce su da jin saushin wato harshen Hausa. Maza da mata, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce ni da samun kaina a cikin wannan gida mai albarka na New Africa TV domin tattaunawa game da abin da ya shafi addinin Musulunci, saboda tarihin magabata irin su a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala tarihi ne da ke da alaka da addinin Musulunci, ta yadda Sheikh Usman, wanda duk ya san shi ya san shi ne ta hanyar kasancewa shi jagora na addinin Musulunci a cikin wasu yankoki ko kuma a ce ƙasashe da dama da suka tara fiye da mutum miliyan 400, saboda ana sa da kila yanzu Najeriya ba a rasa mutum miliyan 300 ciki koma da ƙari, tun da yaushe aka yi kidaya da wani iri ko wancan lokacin nawa muke da yanzu?
Amin.
Ga wancan lokacin za ka samu kila yara na ba su wuce guda huɗu ba. Yanzu nawa gare ni? Ina da kannai Abubakar, ina da Usman, ina da Muhammad Sani, ina da Umar da Ali. Yanzu take akwai mai yaro 10, akwai mai yaro 8, akwai mai yaro ba ma dai mai yaro 7.
Babu.
Babu.
An ƙaru.
To kaga yanzu da za a zo a kidaya can, ni kaina ina da uku, ya kake zato?
Kwarai da gaske.
To wannan kenan. Yayana yana da mata har guda huɗu wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. To gidanmu kenan za a samu ninkin ninki a bisa ga lissafin can farko.
A na daɗin kenan. Na da Tabbas.
To wannan shi ke sa a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala tattaunawa akan shi yana da muhimmanci ƙwarai ga al'ummar musulmi baki ɗaya na duniya, musamman wanda fi kowa cancanta da samun garaɓasa a cikin wannan, Bahaushe da Bafulatani ko Bazabarme ko Babarbare ko ma Ba'adare ko ba Albashire ko wane ne ma dai, inda yana fahimta Hausa, ko shi Balarabe ne ko Bature.
Kwarai da gaske.
Wannan shine. Ban san abin da kake son in ce ba.
To akan kalla, muna so kai mana bayani akan tasirin da'awar shehu.
Da'awar Ya gabatar da da'awa.
Tabbas.
Shi dai abin da ya kamata kowa ya sani, namiji ne ko mace, ya sani a Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala ba shi ne ya kawo addinin Musulunci Najeriya ba. Bal ma ko da ya zo addini ya yi shekaru aru aru kafin ya zo.
Kwarai da gaske.
Amma ko da ya zo ya samu wato al'ummar da ke riƙe da addinin, to sunan addinin ne amma ɗabbaƙe ba ɗabbaka addinin Musuluncin tare da su.
Kwarai da gaske.
Babu dai ɗabbaka abin da ake so shugaba ya ɗabbaka, wato a samu shugaba wanda addinin Musulunci ke gaban shi, babu. Sannan fashi ya yi yawa da sace-sace da wani iri kama karya kala-kala ana yi. Mutanen ƙasa sun lalace, ba su iya tashi su bi na kansu da hannunsu, ba wata sana'a da wani iri. Duk wannan shine abin da shehu ya zo ya ƙoƙari Ya tabbatar.
gyara su.
Amma da an ce menene ya mayyaza da'awar shehu da sauran malamai, tun da dama akwai malamai da'awar shehu ta bambanta ne da da'awar sauran malamai, Malam Ahmad, ta hanyar su suna kira ne a bisu, shehu kuma yana kira ne a bi Allah subhanahu wa ta'ala.
a lokacin, Kwarai da gaske.
Su suna kira ne ga wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi ko daga wani jagora nasu da suke son abi. Sheikh Usman yana kiran mutane ne zuwa ga sai sun bi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma idan za a bi sunnan nan, a bi ta ga manhajin magabata. Shi yasa da zaka lura cikin ɗayan shehu, yana da ɗa Abubakar, yana da ɗa Muhammad, yana da Aliyu, yana da Umar, duk cikin yan uwan Shehu, ɗayan shehu. Kuma haka ɗakin su mahaifinsu ya haifi 'ya'ya guda 13, waɗanda dai a Shehu Abdullahi ya ambata a cikin littafin shi Kitabun Nasab. Shehu yana da 'yan uwa masu sunan sahabbai. Gidan shi, matan shi ya auri masu sunan matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yan shi da ya haifa mata ya samu su sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka da awa shehu kenan alkitabu wa sunnati. Ko ma yaya ne, ko ma yaya ne, shehu dai ahli sunna ne. Wannan shine abin da ya tabbata ga shehu. Babu shakka don mai karanta littattafan Shehu Usman bin Fodi zai ga cewa shehu ba kadire ne. Wannan bayani ya gabata. Ai shi Abdulkadir, a Shehu Abdulkadir Aljilani rahimahullahu, ai ahli sunna ne, sai dai an yi mai ƙare-ƙaren wasu abubuwa kai tsaye. Yanzu misali, ko da irin Malam Abubakar Gumi, wannan iya cewa ai Malam Abubakar Gumi ya ce kaza. To Malam Abubakar Gumi ko ya ce, ba shi annabi ba, ba shi aka aiko ba. Haka ko da ka ce shehu ya ce kaza, mu muna dubi ga da'awar shehu. Misali, akwai littattafai da an rubuta su da karkace-karkace da ɓannace-ɓannace. Ni na sani, ina Zaria wani lokaci, ina almajiri na na farko, saboda kana mun fara karatun ilimi tun muna yan ƙananan yara. Akwai talauci na rashin kuɗi. Na rubuta wani littafi da aka kawo muna karantawa, ana ce mai Kitabu Sunani a ala man khurujin niswan. Kitabu Sunani a ala man khurujin niswan. Ban da kuɗin sayan littafin, amma sai muka je muka yi dako. Bayan mun dawo wajen dako, sai muka je muka so takarda, ana ce mata mai tsirkiya fara, wadda zaka ga ana yayyanka ta, ana rubuta Qur'ani rubutun hannu da ita. To ita ce yanzu ka rubuta littafi, sai ka je ka sayo kasuwa, sai ka kawo malaminka, sai ya yanka maka, ya tsara maka zan kamar za ka yi project haka, irin thesis da ake yi. To mun kawo, sai malam ya sa na rubuta wannan littafi, kuma na karance shi nan gaban malamin mutum daga farko har ƙarshe. Abinda littafin ke faɗi, don mutumin da ɗalibin shi ke shiga gidan shi bai ma shaƙi addinin musulunci ba, don mutumin da ke kaza bai ma shaƙi addinin musulunci ba. Daga baya sai kuma muka samu labari cewa wannan littafin wasu ne suka yi shi, ba shehu ya yi ba. Bayan wannan, wani lokaci ina nan Sudan, na samu wasu riwayoyi guda biyu. Na farko dai na samu labarin wani malami, ina ba da karatu haka nake kawo waɗanda suka yi wa addinin musulunci hidima ta hanyar rubuta tafsiri na Alkur'ani. Sai nake cewa tun da Malam Abubakar Gumi ya rubuta, ba a samu wanda ya rubuta tafsiri da Larabci ba. Sai wasu yaranmu da ke Sokoto, akwai Malam Lawal Mai Doki nan Sokoto, wato chairman na kwamitin zakka.
A yanzu.
Kana jin shi ana nuna shi ga Sunna TV.
Na'am na'am.
To yaran shi guda biyu suna wuri na, suna karatu medicine, suna zuwa gida na karatu. To me zai faru? Sai ina faɗin wannan magana, sun ka ce ai malam wani ya rubuta tafsiri kuwa. Na ce a ina? Sun ka ce Sokoto. Sai na ce kun san shi? Suka ce sun san shi. Menene sunan malamin? Suka ce Malam Ahmadu Helele ake ce mishi. Akwai unguwa da ake ce ma Helele na Sokoto. Ko kuma ka ce Malam Ahmadu mai dan hannu, don hannun shi guda ma shanyayye ne, amma kuma tsawo ga hannun, don alƙalamin shi baya da kuskure ko kaɗan.
Ya Allah.
Ina nufin ba wai baya kuskure ba, ina nufin alƙalamin shi yana aiki.
Kwarai da gaske.
To sai nake cewa da za a samu namba shi ko ya yi rubutu bayan wannan. Aka ce eh, yana da wata makasuda da ya rubuta akan nahau da sarfu da balaga, qasa'id. Sai nace to ina so duka a bani namba shi. Sai aka bani namba shi, sai na kira. Bayan na kira muka gaisa, kuma ya fahimce ni fahimta mai kyau. Nace in Allah ya kawo ni Najeriya ziyara, wato irin zuwa gidan da take in dawo, zan je har Sokoto, sai na je har wurin shi in Allah ya yarda na kai mashi ziyara mu tattauna. Ina son ma in ziyarci malaman Sokoto, saboda bai yiwa ka koma gefe kullum kana ta surutu, baka je ka zauna da mutum ba, kullum kana ta yankewa mutum hukunci wanda bai dace ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mana cikas wajen gabatar da da'awa. Bai yiwa an ce kawai ni ɗaya ne mutumin ƙwarai, wannan ba na ƙwarai bane, wannan matsala ga abubuwa. To Allah ya bani iko, wata rana ina karatu kuma da su, sai nake kawo labari ya zo cikin Wasiqatul Ikhwan na Sheikh Usman bin Fodi, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai kuma yaran suka ce a malam, ai littafin nan mun samu wani malami Sokoto ya ce littafin nan ba na Shehu bane.
Na ce ni ko littafin nan da hannu ne rubuta shi, kuma haka ne karanta shi gaban malamai na Zaria. Na yi karatu gidan Malam Ibrahim Sufi, don muna karanta littattafan Shehu yadda littafi 100 wannan lokacin. Ban sanar ma yanzu ba, amma duk wani littafi na Shehu ko na dan Shehu ko na kana Shehu, wato a Shehu Abdullahi, in dai mashahuri ne mun karanta, malam na karantar da mu. To me zai faru? Sai na ce wane ne wannan? Sai suka ce Malam wannan Isa Talatan Mafara, hafizahullah, yana nan yanzu haka. Wasu su ce ai kaza ne, ai kaza. Na ce a'a, ni yanzu ba haka ake yi ba. Idan an ce mutum ya saki magana, ba haka kullum za ku yi ta zagin shi ba. Ku bari an je in same shi in tattauna da shi. Kuma na tashi na je Sokoto, Allah ya taimake ni, kuma na je na same shi, shi Malam Isa Talatan Mafara, har makarantar shi. Kuma na je na iske ɗalibai mata na manyan mutane ana kawo su karatu. Jin na zo, ya ce ya bani dama in zai tarbe ni, me nake so. Ya bani lokaci, mun kai awa 3 ina tattaunawa da shi, kuma duk littattafan da ya rubuta ya bani copies ɗinsu, suna nan gare ni. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ina shawa haka da ana yin haka ana samun fahimta sosai. Ba kawai da na zo ga gari ba ruwana da wanda annan duk in tattaka sai in wuce wannan.
Ka nuna kai kai ne.
Kaga to kaga wannan cewa ya shehu ya gabatar da da'awa. Alhamdulillah, za a ji.
Kwarai da gaske.
A shehu na binci na ce malam, ina ji an ce ka ce, an faɗa min an ce ka ce Wasiƙatul Ikhwan kai ka ce ba littafin shehu ba ne. Ya ce eh, na faɗi, gaskiya ne an ka gaya ma, amma kuma ni abin da ya sa ba wai na ce ba shehu ya rubuta ba, a'a, na yi aiki ne da manhaji da irin uslubin rubutun shehu. A wannan ko ba hadisai ana kawo ba, sai a ce ai wannan hadisin da'ifi ne, ba yiwa ya fito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da shi gidan lugha, zaka je ka dubi diwani ne mai kaisi, sai ka samu wani baiti mawdu'i ne, wani baiti munkari ne, wani shi ma matruki, kamar da ake gidan hadisi. Duk akwai irin wannan gidan lugha, illa ba mu cika gaban mu ne gwargwado dan koko da muke amfani da shi da za mu ga irin wannan. Sai nake ce mishi malam, an ce ka ce Wasiqatul Ikhwan ba, ya ce eh, uslubi shi na lura. Yin ce wani uslubi ne, saboda ai littafin Wasiqatul Ikhwan yana mutabaka da abin da ya cikin Ihya Sunna, sai yan wurare kaɗan. Wai mai irin wurare ne? Shine wuraren da za ka samu a shi Ihya Sunna ya fi faɗi, shi kuma Wasiqatul Ikhwan ɗan ƙarami ne.
Tabbas.
Sai ce to ai bayan haka malam, shehu takfiri ne, bi ma'ana shehu na kafir ta mutane, ya ce kowa ba na ƙwarai bane, shi dai an na ƙwarai. Na ce ba ko alama. Hamma a shehu ya yi wani gyara ga abin da ya zo cikin Akhdari na cewa man salla bi ghairi wudu'in amidan, wanda ya salla ba tare da alwala ba kuma da gangan, fa huwa kafirun, kafiri ne. Shehu ya rubuta a cikin littafin shi Tamyizul Muslimin min kafirin cewa wanda ya salla ba da alwala ba da gangan bai salla ba.
Kenan.
Sai ya ce ya salla.
Ya musu ya
Bai salla ba, tunda ba ita kadi yayi ga zuciya abin nan ba. Ina fata ana fahimta. To shehu yayi wannan, ya ce ka ga shehu ba ta Kaga ba takfiri ba ne.
Ko a iya nan mu gane. Kwarai da gaske.
Na ce gaskiya ne. Sai ya ce to a cikin Wasiqatul Ikhwani yake cewa wa man taraka zawjatahu takhruju ba'da nuzuli hadhihi al-aya, duk mutumin da ya ban matar shi tana fita bayan saukar wannan aya, ya ce fa huwa kafirun.
Wace ake?
Wa qarna fi buyutikunna. Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. To irin wayannan su ne shehu ya kawo, an aka ce shehu ya sa.
Ya sa.
Ya ce to wannan kafirtawa kawai saboda fitan mace, mace ko da ta fita ko tsirara ta fita, ai ta aikata haram ne. Tunda bata ce ya halatta yan haka nan ba. Ta fito kawai ba kallabi, ta yi sabon kitso, ta sa bireziya ma ta fito, kaga ta yi fasikanci ai. To kafira ce? Ba a ce mata kafira. Ya ce ka ji dalilin da yasa na ce ina tuhumar littafin ba na shehu ba ne, ba wai ina da tabbas ya shehu ya rubuta ya samu gwabcewa alƙalami. Shi ko koda ya rubuta sai mu ce wannan ko ba manhajin shehu ba ne, don ba shi muka sani ga shehu ba. To haka yan an kwaso mana wata gata na yanzu an ce shehu ya ce ya je sama ko ya je ya ga kaza kaza kaza, sai ka dubi rubutun shehu. Shehu yana da irin wannan shishigi? Ba ya da.
Ba shi.
To sai ka tsaya bakin duk wanda ka gani na irin wannan shi kenan. Kaga na samu kwakwaran Don haka Malam Ahmad, a gurguje da awa shehu ya yi ta ne akan addinin musulunci.
dalili, ƙwarai da gaske. Kan kitabu
Shi kuma addinin musulunci babu tsanani ciki kuma babu sassauci ciki.
Ba Shi zama lafiya ne kawai tsintsa shine addinin musulunci.
Tashaddud. Addinin Islam.
To shine shehu yayi. Yana yiwa wani ya ce ai shehu yayi yaƙi, a an dai yaƙe shi. Ai mun karanto irin duka da keta da wulaƙanci da ake mishi. Duk abin da ya shehu yayi mudafa'a ne, wato kuɗe mu kan shi matsala. Sannan bayan musulunci yayi ƙarfi, to dole kuma ya lura da kafiran da ke gefen shi, sun yadda su zauna lafiya ko ba su yadda ba. Idan ba su yadda ba, dole ya ƙoƙarin ɗaukan mataki a kansu saboda al'umma musulmi su zauna lafiya. Wannan shine. Ban san abin da zaka ce ba ko.
So akan Allah, duba da muka ji ka ce, ko in ce ka yi magana akan cewa shi shehu ba cewa ya yi yaƙi, amma kuma ba yaƙi ba ne irin ya fara fito da wuƙa, yaƙi ne wanda yake kamar kare kansa yake, sai an cokalo shi yake zamantowa zai rama ke.
Mudafa'a. Bai taba zanga-zanga ba, bai taba mubaraza ko muzahara ya ce shi bai yarda da kaza ba. A'a, a bar shi dai ya karanta.
A bar shi shi kawai ya karanta a Usulubinsa.
Wannan shi ne shehu yayi. Eh, wannan shine. Kuma a basu su sa irin tufafin da suka dace su sa su musulmai, a basu su yi rawanin su, mata a basu da hijabin su, wato su suturta jiki. Ba wai na ce ya ɗinka ma mata irin wannan hijabi na ba, ya dai umarni mata su suturta jikinsu saboda a samu kamala ta macen da za a aura da 'ya'yan da za ta kawo ma duniya, kada ta kawo mutane 'yan iska, tun da ɗan iska ɗan iska zai haifa.
Ƙwarai da gaske.
Haka kuma mutumin kirki mutanen kirki zai shigowa da su. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. To wannan shine.
Na'am. So akar maka Allah, duba za mu ga kamar shehu, ko in ce shehu Usman Dan Fodio, duba da babban malami ne kuma shahararre a wancan ma lokacin. Duba da zaka ga irin wannan abin in ya fito, kamar a ce malami ya fito irin da da'awarsa, kuma zaka ga da'awarsa ta karɓi cikin lokaci kankani, kamar da kai magana, sai shehu a wannan lokacin akwai malamai, amma shi shehu ba nuna yake su bi shi ba, nuna yake su bi Allah, su sallama su bi Allah.
Wa ta'ala.
So akan maka Allah, ko shehu ya dan ƙalubale, ko in ce ya dan samu ƙalubale tsakanin wa'annan malaman wanda ba su nuna mai kiyayya a fili, ko kuma bacin mun na sarakuna akwai malaman da suka dan fito da shi, suka irin sawun miyau, irin rubuce-rubuce su aika mai, shi ma ya aika mai akan wata mas'ala ko wani makamancin haka?
To wannan wuri ne mai faɗi. Babban mahallin shahidi a cikin shi littafin Infaqul Maisur. Babu shakka daular Borno kowa ya san daula ce da Allah subhanahu wata'ala ya wa arziki na Alkur'ani. Tabbas shehu ya samu rashin fahimta, wato ina nufin ba su fahimce shi ba lokacin da yake ƙoƙarin kiransu.
Yadda ya kamata kenan.
Mutanen Borno a wannan lokacin sun yi mishi raddi, rubutun na nan, a aika, a aika, a aika, a aika. Sannan akwai malamai da dama nan ma cikin yankin inda yake, wato bila da Hausa, waɗanda ba su yi mai abin da ya kamata ba. Amma cikin Fulani yan uwan shi akwai kuma waɗanda ba su ma karɓa da'awar tashi na su hito su ba shi goyon baya a yi jihadin ba. Malaman ne sun gane gaskiya, amma dai ba su yi, wato sun tsaya. Daga cikin su amma a Shehu Abdullahi, in ba na manta ba, cikin Tazyin Warakat, wata daliya da ya yi, yake cewa: alaman mubligun anni lidadin wa zaidi wa kulli thawin fil biladi biladil kufri khawfa fawati malin wa ma'a salamatin min zi fasadi bi an lam yabqa bayna al muslimina wa bainakum alamat al widadi khazaltum jam'a islamin jiharan ridan minkum muwalatil a'adi. To haka ciki yake cewa: alamma yakfikum in yaskafukum wala ya'lunakum fi dhal muradi kadhalika la tajid la yattakhiz la ila bura'a minkum ya ibadi lawasi'atun walau kanu wabada bara'atu fabhasu صوب السداد وليس لنا كلام في خليط لهم ود كميد وذاك بادي. To ciki tana da tsawon waƙa.
Kwarai da gaske aka.
Wane ne zai isar da wannan sako gare ni, da ɗauke shi gare ni ya kai ma wasu waɗanda sun ki shigowa cikin mu? Alaman mabligun anni lidadin, kaga daɗi malami ne.
Kwarai da gaske.
Wa zaidi, kai ce ba su ba, wa kulli thawin, da duk wani malami da ke zaune fil biladi, biladil kufri, garuruwan da kafirci ke yin wanda ya ga dama, wai sun yarda da kafirai, khawfa fawata malin, khawfa fawati malin, don tsoron kucewar dukiyarsu, wa ɗam'a salamatin, ko kuma don tsammanin su samu tsira da kuɓuta min zai fasadi. A gaya musu saƙo, mun ce bi allam yabqa bainal muslimina, wallahi ba abin da ya shaura tsakanin musulmai wa bainakum da ku na alamatul widadi, alama ta soyayya. Khazaltum jam'a islamin jiharan, kun yarbar da taron musulmai bayyane, riban minkum, saboda kun riga kun yarda da muwalatil a'ad, za ku yi jibintece ne, za ku yi soyayya, za ku yi alaka wato da masu
So akan kalla, duba da lokaci ne mana za mu je mu karɓi saƙon nan. In so in baka dawo akan kalla, sai a ci gaba da To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku nisa da akwatin talabijin uku don za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Ba laifi, Malam Ahmad.
New Africa. New Africa.
So masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Inda sauraron mu suna biye da mu a cikin shirin namu na Zauren Fiƙihu, wanda yake zo muku daga New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sanusi Ahmad Mai Hula, sannan da babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Inda ne malam tambaya kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, nake mai tambaya akan cewa wani ƙalubale a Sheikh, ko in ce Shehu, tunda Shehu ma zama tukan wani abu sananne a ƙasar Hausa. In ka ce Shehu, kai abin da ake kawo zuciya shi, ko in ce abin da ke kawo ƙwaƙwalwa, shine Shehu Usman Dan Fodiyo. To ni matsayin cire Usman Dan Fodiyo din kawai ga cewa Shehu. So wani ƙalubale Shehu ya karɓa tsakaninsa da malamai ko kuma masarauta wajen rubuta takardu da kowace irin mas'ala? Malam ya amsa mana, ko in ce ya kawo mana baiti dogo, wanda ina tunani kamar shi Shehu ne ya rubuta da kansa.
Ba Shehu.
Kaninsa ne ya rubuta.
Shehu Abdullahi ya ga cewa ga mu Allah Subhanahu wata'ala ya kaddarci mun samu malami cikin mu ma, a cewa wasu Fulani wai suna kiyayya da shi, ko ma sun je sun koma gefe.
Tunda dama asalin shi ba Fulatani ne.
Ba Fulatani ne. To ciki yake cewa bi allam yabqa bainal muslimina wa bainakum alamatul widadi, khazaltum jam'a islamin jiharan riban minkum mu'alatil a'adi. Yace alamma yakfikum in yaskafukum, ashe Allah ba ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'an ba, wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Wannan aya ɗaya bata ishe ku ba? Ita ce yana iktibasi, yana jawuta alamma yakfikum in yaskafukum wala ya'lunakum fi dhal muradi ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan. To shine ya ce wala ya'lunakum, ita ma wala ya'lunakum tana nan, wato yana jawo ayoyin yana Kazalika la tajid la yattakhidh la ila bura'a minkum ya ibadi.
Yana yi ƙwarai da gaske.
Menene kazalika la tajid? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه جنات من تحتها الأنهار.
Aka roƙa Allah. Ban dakatar da ke ba.
Na'am.
Kalla, iya wannan waƙar da shi kan kansa, ko ce littattafan Shehu da kuma alƙalin nan nasa, aka roƙa Allah, a matsayin ka na ɗalibi haka kawai ba za ka iya janyowa ka ce za ka karanta ba, saboda ba lallai ne ka gane irin wannan lamarin ba, saboda ba da ban ka irin wannan bayanin ba, ni kar kaina ban fahimci wai Qur'ani yake rarraba a cikin nan. Na ɗauka kawai waƙar sai ya rubuta a gane lamarin kina. Aka roƙa Allah, da kyau irin wannan littattafan, tunda kamar lokacin Allah Subhanahu wataala ya ba su fasaha, sannan kuma sun yi ne dan shi, ba wai su yi dan wai a nuna kai ko wani makamancin haka ba, sun yi ne dan abu Allah da sauransu. Sai kuma Allah Subhanahu wataala ya ba su ƙarfin imani da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa wajen rubuta littattafan da al'umma za su amfana kenan, a karon kalla.
Ba shakka yana ɗaya daga cikin virus wanda ya shigo mu 'yan Najeriya. Wato wani lokaci in na zauna sai in yi ta tunani, sai ka ga wallahi duk Afirka ban san ƙasar da ta isa ta wa Najeriya kuri game da malaman da suka yi rubutu ba.
Kwarai da gaske.
A Shehu Abdullahi dai babu shakka shi ya rubuta littafin tafsiri na Kitabu Diya'i Ta'wil, wato hasken fassara kenan, mujalladi 4 tafsiri. A lokacin da ya rubuta wannan littafin, babu shakka littafin ya yi wuya ga malamanmu a wannan lokacin, saboda ba su da wato materials za su Kawo musu abubuwa.
Jari, jalli.
Ina fatan muna tare sosai.
Ƙwarai da gaske.
Sai suka ce gaskiya musu nauyi, ya kamata ya canja musu. Shine sai ya rubuta musu wani tafsiri, ya same shi suna Kifayatu Du'afa Sudan, abinda zai isa raunana masu raunin, ba su da dukiya ta jalli, wato ba su da jalli, marasa jalli, wa'anda ba su da kama jiki sosai, wato su ne.
ina so
Sai ya rubuta musu Kifayatu Du'afa Sudan. Akwai tafsiri ɗaya wanda shike shi tafsiri ne na Ayatul Ahkam, wanda ana ta kai ka, wasu ce na Mamman Bello ne, wasu ce na Shehu Abdullahi.
Shi Mamman Bello shi ma ɗalibin sa ne.
Ana ce mishi Nailul Sul min Tafasirin Rasul. Kaga tafsiri uku kenan idan ya tabbata wannan shi ya rubuta. Tafsiri kala na Kala uku da Larabci.
uku.
Bayan wannan, shehu yana da alfiya ta Alhisn Rasin fi Ilmi Sarf, wanda baiti 1000 ne da ƙari. Wallahi ko da kayi lugar Larabci, kayi digiri, kayi masters, ka je kayi PhD, ka gama, in dai irin wannan karatu ne na yanzu, baka isa ka fassara littafin ba.
an baka professor, Inna lillahi.
In dai hand out ne wannan muzakira fihi kaza kaza, wallahi baka iya ba.
Ƙwarai da gaske.
Bayan shehu ya yi haka, ya dawo ya ga littafin ya yi nauyi, mishi talhisi. Talhisin ma ba kowa yake iya ba, sai waɗanda suka tashi gidan malamai da kakku suka iya fassara, suka san sirrin Larabci. Na daga cikin malamanmu, na taɓa kai ziyara wajen wani shekhin malami, ina ganin tun 1992, 94 ne.
1994.
Sakkwato. Wani dattijon malami ana ce mishi Malam Boyi, Allah ya rahmishe shi, ya rasu.
Amin, amin.
To yanzu yana da ɗiya, duk ya ba su karatu. Akwai wani ana ce mishi Malam Bello, yana nan, yana cikin ƙananan ɗiyan. To amma Allah ya tara mishi karatu mai yawa. Na je na muƙabalce shi, mun tattauna da shi, har na nemo wasu copies na wasu littattafai na Shehu Abdullahi ɗin, wato makhdubat, ina son in duba a kai. Kuma shi Malam Bello na Malam Ɓoye ɗin da kanshi yake gaya min yayi sharhin alfiya ta Miftahu Tafsir tun yana bai wuce shekara 20 ba. Yana da sun tara karatu. To shi Malam Bello na Malam Ɓoye yanzu in yana tafsiri ana iya samun mutum 3,000 su kewaye shi. Kuma za ka yi mamakin karatunci, za ka ji shi gidan hadithi, gidan fikihu da wani iri. Bayan haka Shehu Abdullahi, littafin da ya yi talhisin na Hisnul Rasin, akwai yayan Malam Bello ɗin, ana ce mai Sheikh Umar, ya yi ma littafin na sharhi. Sharhin duk da wancan ɗin duk suna gare ni yanzu haka nan masu da ina da su.
Masha Allah.
Kuma ya yi mashi sharhi. Inda na samu labarin ya yi mashi sharhi, akwai wani dattijan malami babba wanda ya tara karatu sosai, ana ce mai Malam Maccido Mujalli. Yanzu haka yana na in ya rubuta littattafai, yanzu haka yana turo min copies na nan da can Sakkwato ana kawo mini. Ina da su wanda ya turo min ko shekara ba su. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
To ya yi ma littattafan shehu sharhi da dama. Shine da na je shi ma na kai mishi ziyara, ina bincike game da sirrin littattafan shehu, sai na samu ma yana fitar da wata alfiya wannan lokacin za ta kai baiti dubu da kusan 600 ko dai 2,600 komi. Yana ta hakikinta. Shehu ya yi ta ne akan shari'a da kuma kanun law, common law. Ba wani abin da zaka je ma kana karatun law kana ganin kamar ba mu da shi. A shehu ya yi rubutu duk wani duk sources din da ake ta cewa kanunin Faransa na ina ne menene, wallahi akwai shi dunkule cikin littattafan fiqihun mu da manyan manyan littattafai na usulul fiqh. Kuma malaman mu sun yi rubutu, amma sai ka ga mu 'yan Najeriya mun kasa ganewa. A Shehu Abdullahi ya rubuta Alfiyatul Usul wa Bina'ul Furu'i Alaiha, baiti 1000 ne shi ma da ƙari. Ta yi nauyi ga mutane. A Shehu Abdullahi ya sake lakasa ta. Ta jima ba ta samu ma wanda ya haƙƙaƙa littafin ba, sai Malam Abubakar Gumi shine ya fara infaƙin dukiya aka haƙƙaƙa littafin. Daga baya wata rana na je Birnin Kebbi nan Preaching Board, na je in kai ma wasu malaman mu ziyara, wato yan uwa da muke tare da su. To sai ina dubawa bayan wata mota, sai na ga littafi an rubutu, sai na ga wani malami ne ya rubuta, yanzu haka kadi ne yana nan, ana ce mai Kadi Tukur. Sai na ga yawa littafin sharhi ina nan ma, sai na ce to ya kamata in samu kwafi din. Na shiga ofishin shi sakatare na Preaching Board a wannan lokacin, Malam Umar Aljannare ne. Sai na ce kai, na ga littafi kuma ga yacan na ga irin shi. Ya ce ai da ya rubuta, wanda ya rubuta duk kyauta ya ba su a ministry daban-daban. Sai na ce ya za? Ya ce kana son wani? Ce ya ce ɗauka. Na ɗauka, sai na ga tunda ina son in wazza'a shi, bari in yi ƙoƙari in samu yadda zan yi. Sai na samu namba alƙalin, na tashi na je kuma har gidan shi. Kadi Tukur yana ɗaya daga cikin manyan manyan masana shari'a ta zamani da wadda ba ta zamani ba. Daren shi yana nan Birnin Kebbi yanzu haka.
Sai na je gidan shi, ko da na je ma na iske 'yan sanda da mi mobile ko ina an tattare. Lafiya? Na ce ai kunje kunje abin da ya kawo ni. Aka je an ka sallamo shi, ya fito. Kai me ta da kai yaro? Na ce kaji kaji kaji. Ya ce alhamdulillah, Allah ya kara mana irin ku. Ya ce to bari in je in kawo ma copies ɗin. Sai ya je kawo min copy ya kai 10 kyauta, ya bani ma talhisin kuma ya mai sharhi. Bayan ya yi mishi sharhi, ina nan kuma bayan na dawo na kawo ma wasu malaman musu a Shekul Yamani, na ba su copy, su Abdulrahman Eritrea, na rarraba. Sai kuma na koma, ina komawa to zuwa da ne gidan Malam Mace da Mujalli wannan na can Sakwato, sai na same shi. Dan yanzu Malam Mace da Mujalli in ka gan shi, ko an ce ba Balarabe bane ba ka yadda sai in yayi magana. Fari ne, dogo ne, isasshen namiji, malami ne. Suna nan farare da kaga Malam Dr. Mansur, kaga abin nan yayi akan mustalahu din da yayi Misbahur Rawi. Shi ma littafin ya jima nan ƙasa. Wanda ya fara rubutu wanda na sani shine Dr. Mansur Sokoto, ya yi mashi tahqiqi, ya sharhanta shi. Bayan shi akwai wani Malam Gelgel ne, ya yi mashi sharhi shi ma. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce malamanmu ko a ce ɗalibanmu na yanzu mun dage mun karanta, ba mu sani ba. To shi Malam Masu da Mujeli ina tambaya shi, ya ce ai ga Alfiyatul Usul. Dama Kadi Tukur ya bani kwafi, ya ce wani malamin shi ana ce mai Abul Madrasa shi ya bashi. To ashe shi ne wannan malamin, Malam Mace da Mujalli da naje ba a san shi ba, ba ruwan shi, karantarwa yake, amma Allah ruwa mishi asiri, zaka gan shi jikin shi lafiya lau, ba ƙazanta ba abin nan jikin shi. Zaka gan shi ma ni sai ka gama kamar wani ma duna ne ma in muna kusa kusa da shi. Amma Allah ya ba su karatu, suna na suna ta karatu. Ba na ce ba su da kuskure ba, ni kaina na fi su kuskure, ina son a lura. Amma dai abinda annan, shin wai littattafanmu me yasa ba mu karanta su? Littattafan Shehu, ko a ce rayuwar Shehu ta yi tasiri a Najeriya da Niger da Ghana da Cameroon da Central Africa, Afirka Wusta kenan, da sauran garuruwa da makwabtan Najeriya, har mun kai inda mace ba za ta yarda ta hito babu mayafi ba. Mace tana jin kunya ta yi wani abu da bai dace ba. Haka yaro ya jero da mace suna tafiya. Duk tasirin Shehu ne. Amma yanzu fa an zo an tasirantar mana da wasu abubuwa, littattafan malama ba mu karantawa, muna ganin dole sai na wasu ƙasa, wanda muna da abin da za mu samu cikin na Shehu. In ya so in mun yi sai kuma mu ɗebo wasu abubuwa. To shi Malam Maci da Mujallishi ya ce wannan littafin da kake gani na Talhisun Hisnur Rasin, akwai wani ɗan yayanmu mace ya rubuta shi, gidan Malam Ɓoye yake. Ya ce yanzu haka yana da kwafi, ka gan shi nan. Na ce a bani shi, ya ce a shi ɗaya garin ka yi haƙuri Malam sami naka. Amma duk littafai na ne da ni ya bani duk nashi rubuce-rubuce duk ya bani copies, suna nan gare ni yanzu haka, sun fi littafi nawa. Bayan wannan akwai shi Malam Lawal Mai Doki, yana na Sokoto shi ma. Wato Allah ya taimake shi, sun ba Sarkin Musulmi shawara da sauran malamai cewa a tattara littattafan a Shehu Usman bin Fode a haƙƙaƙa su. An zo an tara su, Sarkin Musulmi mai martaba wani Alhaji Sa'ad da Sarkin Argungu da wasu sarakuna sun haɗa kuɗi, Allah ya saka musu da alkhairi. An yi an tafa littattafan, an furinta su, an ɗabba'a sosai da sosai, an yi su da Turanci, an yi su da Larabci, an yi su da Hausa. Kowane kashi daga cikin waɗannan copies sai da Malam Lawal Mai Doki ya tattaro min su ya bani, ina da su duka. To kaga yau a ce ina nan Sudan, wata rana muna cikin aji sai ana ta kawo cewa a yamma ƙasar kaza sun yi malamai, ƙasar kaza sun yi malamai, wane yayi kaza, ni kuma ina da su. To kuma na san da duk Afirka ba wata ƙasa da nake shakku game da rubuce-rubucen da malamanmu suka yi in ba Egypt ba, Masar. Amma irin nan Sudan, wallahi ban tsoron rubuce-rubucen su, sai yanzu in kasa na watan da kasuwa ce wurin kasawa.
Kasuwa
ilimi. Tattaro wayannan alfiyatu ɗin masu wuya, ko luga kake karatu ko kai ne wa, sai dai kai abin da zaka yi. In ma an ce ka fasara da Hausa, za a gane ma bobawa ne kai. Na kawowa wasu malamai, God, subhanallah, menene menene. Akwai wani dakta Madina ya karatu, ya zo yana sa in karanta masa wasu littafai, ya kwashe ni ya je da ni gidan shi, yana sa in zauna wajensa. Na ce a'a. Sai ya ce yana sa in ba shi tarihin littattafan da malaman mu suka rubuta. Sai ina zaƙulo mishi, ina faɗa mishi. Sai na ce akwai Albaharul Muhit. Albaharul Muhit waƙe ne wanda a Shehu Abdullahi ya yi ma wani littafi wanda Al'imamu Sayuɗi ya rubuta. Al'imamu Sayuɗi ya tara duk mazhabobin malaman nahawu, ya matse su waje ɗaya, muktasar, ya same shi Jam'ul Jawami'i Saboda kwaikwayo da Jam'ul Jawami na al-Imam Subuki. Bayan ya yi shi, sai littafin ya zama murɗaɗɗe, ko kayi sha na hau kamar me ba za ka iya ba. Sai ya yana da buƙatar sharhi, sai ya yi mishi sharhi babba kusan mujalladi biyar ko kuma huɗu manya-manya. Ya same shi suna Ham'ul Hawami'i Sharhu Jam'il Jawami'i. To littafin yana da wuya duk da sharhin da aka yi, amma gaba ɗaya sai da Shehu Abdullahi bin Fodiye ya haddace littafin, ya zo ya hada da wannan littafin da Al-Ashbahu wan Nazair na al-Imam Sayyidi, ba na Al-Qawaid al-Fiqhiyya ba. Al-Ashbahu kala biyu gare shi, akwai na Al-Qawaid al-Fiqhiyya, akwai na lugha. To wannan na lugha mujalladi biyu ne manya manya, ya ninka wancan na Al-Qawaid al-Fiqhiyya biyu. To sai Shehu Abdullahi ya zo duk ya waƙe littafin. Yanzu aka Alfiyatu ibn Malik ko Alkafiya tashi, alfiya baiti 1000, alkafiya baiti 3000 da ɗan ƙari. Amma wannan littafin na Shehu Abdullahi bin Fodiye baiti 4000 ne har da kusan 200 da wani abu. Ba kowa ke iya makaranta littafin ba, ko kai profesa ne ana karantawa sai kwakwalwarka ta buga, sai ka je a hankali. Dole sai ka samu likita wanda zai rinka kulawa da kwakwalwarka ya ana karanta littattafan don ka jama'a kan saiti. To amma yau mun zo mun yi watsi da wayannan abubuwa, an bari. Dole ne mu samu canjin abubuwa. Idan ka ba alkhairi, sai kishi alkhairi ta shigo, amma idan kana ta alkhairi, to sharri ko da akwai shi wurin zai rinka matsewa ne, yana ta lalace. Bayan wannan akwai rubuce-rubuce wanda Shehu Abdullahi ya yi, wata alfiya ita ma baiti 1000, Al-Lu'lu'ul Masun. Shi ma littafin Al-Lu'lu'ul Masun nasa an samo min wato makhdud daga can wajen Mallawal Mai Doki. Bayan an kawo mini, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce ina ta neman in ƙara samun wasu nusakh. Na koma gida muna magana, sai aka ce min ai akwai wani Dr. Murtala nan Kano, yanzu profesa ne, abokin Dr. Kabiru Ƙofa ne. Ni kamar Dr. Kabiru Ƙofa mutume na ne, Allah ma'aiki. Sai ni je wajen shi, ce kai, na ji an ce akwai wani malami da ya yi sharhin Al-Lu'lu'ul Masuni a nan Kano, ina son ka kai ni wajen shi. Shine sai ya ce to ai bayan, amma bari mu samu namba shi mu kira shi, in yana nan sai mu je. An ka kira, ya ce eh, lallai haka ne. Bayan mun gaisa da shi, ya ce to amma baya nan ne, kuma lokacin da zai dawo zan na ranar tashi na ta wuce, na zo Sudan. Sai na ce to kai Malam Kabiru Ƙofa, ka bani naka kwafi. Shine sai ya ɗauko ya bani, mujalladi huɗu yana nan gare ni. To kaga, to wannan dai sai dai mu tsaya
So gaskiya ne ya kai Allah. So akan Allah, duba da lokaci ya neman harin ko in ce lokaci yana hararan a cikin sakanni, akwai abin da zaka rufe shirin da shi?
A cikin sakanni, abin da zan rufe shirin da shi shine dan girman Allah, malamanmu da ɗalibai, ku yi ƙoƙari don Allah a dawo mu bi kwaikwayon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko ma da yance zai yi wasiyar da Shehu Usman ya yi.
Masha Allah.
Cikin wasiyoyin da ya yi wa ƙarshen bayanul bida'i shaytaniyya fi abwabil millatil muhammadiyya, wato da kuma Ihya'us Sunna, cikin wasiyoyin da ya yi sai ya ce i'lamukum bi anna jami'a fununil ilmi, ina son in sanar da ku ya ku al'umma cewa dukkanin fannoni na ilimi mawjudatun inda ulama, akwai su wajen malamai, lakin al-mafqudu fi hadhihi al-azmina, sai dai abinda aka rasa a cikin wayannan zamuna, ilmu sunani, ilimin ɗabbaka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai tabbatar da shehu bai da buri kamar sunna ta Annabi.
Kwarai da gaske. So masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Fikihu, wanda zo muku kai tsaye daga gidan talabijin ɗinku, daga nan gidan talabijin ɗin New Africa TV Hausa, tare da babban malamin Malam Abubakar Muhammad Saminaka, ko in ce Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Saminaka. Sai ni Ahmad Sunusi Ahmad Mihula da ke cewa ku biyo mu a gobe insha Allah domin ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.